أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan karatu da zan gabatar yanzu, insha Allah tabaraka wa ta'ala, karatu ne wanda zan gabatar da shi duk da ba tare da an sanar ba. Irin al'adarmu, yawanci idan za a yi karatu irin wannan akan sanar. To amma wannan ya faɗo cikin gaggawa saboda ɗazu-ɗazu na ga abin da na gan shi, kuma na ga lallai lallai yana da kyau a ɗan tsokaci a kai, in ce wani abu a kai. Kamar yadda aka ga title, wato wannan abin da zan yi yanzu ya bani mamaki. Saƙon da nake so in isar, zan yi mamaki ƙwarai, ya bani mamaki da na ga abin. Zuwa ga ɗaya daga cikin jagororin Wahabiyawa a Najeriya, waɗanda so da yawa maƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan mutanen sukan sawwara mutane da irin tunaninsu da irin hangensu da irin abin da su suke ganin shine addini. Wannan abin kuma yakan faru ta ɗayan abu guda biyu. Imma ya faru saboda son zuciya, sun san ba gaskiya suke faɗa ba, amma su fito su gaya wa mutane wannan abun domin su wautar da hankalin mabiyansu. Imma kuma ya zamana cewa wannan abin da suke yi, a'a, zunzurutun jahilci ne kawai, jahilci ne ke damunsu. Wanda zan yi magana a kansa yanzu, zan yi magana a kan Malam Sani Umar Rijiyar Lemu, bisa ga wani bidiyonsa, wanda bidiyonsa da suka ɗauko shi akwai kusakurai a cikinsa. To amma ba kusakuran, tun da mu ba mu sani ba, dalilin da yasa sai na ga sun abu biyu ne zai sa na yi magana. Na farko, sai suka ɗauko wani maganan da Profesa Ibrahim Makari ya, Allah ya saka masa da alkhairi, sai suka haɗa da maganan Sani Umar Rijiyar Lemu, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu, kaman cewan abin da Profesa Makari ya faɗa kuskure ne, bari Dr. Sani ya yi masa raddi. Wannan abin da suke nunawa kenan, abu na ɗaya. Wanda kuma maganar da na bita sai na ga shi Profesa Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu ba yana yi wa Profesa Makari raddi ba ne. Su ne suka ɗauka kawai suna ganin maganar ta dace da raddi akan abin da Profesa Makari ya faɗa, don haka suka haɗa. Sannan abu na biyu da yasa zan yi magana, sai na ga shi kuma a lokaci ɗaya Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu yana magana akan Sheikh Ali Juma'a, Mufti Diyarin Misriya, mufti na ƙasar Masar, Sheikh Ali Juma'a, wanda Sheikh Ali Juma'a kowa ya san matafiyansa, aƙidarsa ba ash'ari ne, ahlus sunna ash'ari sannan sufi. Na ce ahlus sunna, yana nufin ahlus sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ahlus sunna na Wahabiya ba. To wannan dalilin yasa zaka ga idan Wahabiya sun faɗa, zaka ga suna yaɗawa malaminmu Dr. Sani, shugaban malamin hadisai na Afirka, shugaban malamai, shugaban kaza, ka ga suna koɗa shi, suna yabansa, suna kin. To ba yake ka yabi malamin ka ba, ka yabe shi babu laifi, amma ka sifanta mutum da abin da yake da shi. Abun kunya ne ƙwarai da gaske malamin da kuke sifanta shi a Afirka ba ku da irinsa, ba ku da kamansa, ya zama na a masail ƙananu na ilimi irin waɗannan muna zuwa mu cafke shi, kuma cafkan da ba wanda ya isa ya ƙwace shi, cafkan da a ilimi ya faɗi. Kuma abun kunya ne ƙwarai da gaske kaman irinsa dai yadda ake magana a kansa akan irin waɗannan matsalolin, a zuwa ce an ritsa shi ana magana a kansa. Abun kunya ne, ƙarshen abun kunya, wallahi ƙarshen abun kunya. Wannan ita ce magana ta gaskiya, abin da Sani Umar Rijiyar Lemu ya yi, wanda zan danna muku ku ji yanzu. Ƙarshen abun kunya, wannan fatawar tasa abun kunya ne, abun dariya ne. Yana gwada cewa na farko bai san gidansa ba, bai san me malamansa suka faɗa ba, bai san me malaman musulunci suka ce ba. Kama bar malaman musulunci, tunda su Wahabiyawa kuna da wani al'ada, makiya annabin nan suna da wani al'ada. Duk lokacin da aka kawo makiyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce masa ga malaman musulunci sun ce kaza, in dai ba malamin sa ka kawo ba, to shi ba zai taɓa yadda ba. So amma ala ayyi halin, Yanzu abin da za mu faɗa shi zai tabbatar da haka. Mu karanta maganganun malamai, mu karanta masa maganganun malamansa, fatawarsa kuma mu nuna tana kan kuskure. Kuma wannan abin shi yake jawowa kullun tsakaninmu da mutanen nan. Sai ka ga mutum ku zo kuna zargin wasu suna ba da aljanna, suna ba da aljanna, yan ɗariƙa suna raban aljanna. Alhamdulillah, yan ɗariƙa raban aljanna suke. Kai kuma sai ya zamana kullum fatoyinku ba ku da wani buri banda ku ga kun kaɗa al'umman manzo Allah zuwa jahannama, wuta, wuta. Duk wanda zai kawo fatawa kawai a tura mutane wuta, wuta, wuta. To kaga wannan abubuwan naku akwai abubuwan dubawa a ciki, tsakani da Allah akwai abubuwan dubawa a ciki. To amma kar na yi dogon shimfiɗa, ina son in danna shi, duk da abin nasa yana da tsayi, amma zan danna kaɗan daga ciki a ji muhallin shayi ɗin da nake so in cira insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan sai a abin nan gashi yana da kyau a ji shi insha Allah. Ina ganin barin dawo da shi ta dama ko zai fi kyau.
Ba fa duk kafiri ne Allah zai sa a wuta ba fa. Ya ce ba duk kafiri ne Allah zai sa a wuta. A cikin kafirai ma akwai da Allah ba zai azabta su ba. Kafirin da bai sami ba a fahimtar da shi musulunci da kyau ba, shi yana zaune a wajen da an nuna mashi musulunci addinin ta'addanci ne, addinin zalunci ne, addinin bugat ne, addinin kaza, makamantan wannan munanan surori.
Wani wanda ya nemi wani addini ya riƙe ba musulunci ba, ba abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, to a lahira yana cikin tabab, a lahira yana cikin tabab. Wannan wata hakika ce wanda a da can musulmi ba ma ya ta ba a kanta, cewa duk wanda bai rungumi addinin musulunci ba, kowane irin addini yake bi, to ya yi asara. Musulmi a tarihin musulmi ba a taba ba akan wannan, saboda shine zahirin abin da Alƙur'ani ya zo da shi, zahirin abin da musulunci ya karantar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Amma yau an waye gari saboda yadda ake yi wa addinin musulunci da meki, ake neman a lalata shi, har ana kinsawa wai wasu daga cikin musulmi cewa ku daina ɗaukan ko musulmi kaɗai ne za ku shiga aljanna, sauran addinai ma za su iya zama 'yan aljanna. Ko kwanan nan wani ruɓa-ruɓan malami a nan Masar, Ali Juma'a, cikin Ramadan ɗin nan, saboda kawai a lalata tarbiyyar al'ummar musulmi, sai aka tara masa yara, yara fa wanda ba su wuce 'yan firamare ba, wai shi za su riƙa masa tambaya yana ansa musu. Wani mutum ya shahara da keta hurumatillah, ya shahara wajen keta dokokin Ubangiji da fatoyinsa. Yana daga cikin fatoyinsa cewa musulmin da yake rayuwa a ƙasashen Turawa ya halatta ya buɗe gidan giya, ya halatta ya yi sana'ar giya, amma kai ya sayar wa musulmi, ya sayar wa arni. Wannan fatawa ce. To wata yarinya ta tashi ta tambaye shi cewa a me yasa aka ce musulmi ne kadai wanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai za su shiga aljanna banda sauran mutane? Ya ce wa ya gaya miki haka? Wa ya gaya miki cewa musulmi ne wanda suka yi imani da Annabi kadai za su shiga aljanna? Sai ya kawo innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was sabiina amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai ba gashi Allah ya ce da Yahudawa da Nasara da Sabi'awa ba da mu'minai, wanda imani ya aiki na ƙwarai to ladansa ya tabbata, suna da ladansa a wajen ubangijinsu, kuma babu tsoro tare da su, kuma ba su yi bakin ciki. Sai gashi Allah ya ce da Yahuda da Nasara za su shiga aljanna, za mu ce kawai mu kaɗai ne za mu shiga aljanna. Ka duba irin wannan ta'addanci. To a da yaushe ake irin wannan tunanin? Allah yana cewa man yakfur bihi min al-ahzab fan-naru maw'iduhu. Wanda duk ya kafirce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga kowace ƙungiya yake, wuta ce makomarsa. Haka Allah ce ba. Wa man yakfur bihi min al-ahzab fan-naru maw'iduhu, wuta ce makomarsa. Nabi yake cewa babu wani wanda zai ji labari na bayyana ta Yahudu ne ko ba Nasari ne, sannan bai imani da abin da aka aiko da shi ba face ya shiga wuta. Haka manzo Allah ya ce.
Amma yanzu wai ka ce akwai wanda bai yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kiransa maƙaryaci, yana kiran Alƙur'ani ƙarya, tatsuniya, amma ka ce wai zai shiga aljanna duk da ya ƙarya Allah, ya ƙaryata Alƙur'ani da Allah ya, saboda ya yi imani da wasu littattafai da suka gabata.
Wato yan uwa, a yi min uzuri, bidiyon nasa yana da yawa, amma kusan an samu muhallu shahid. An ji me yake faɗa. Na farko sun datso wata magana na Professor Ibrahim Makari wanda suka sa ta a farko, sannan sai suka biyo da maganan shi Malam Sani Umar Rijiyar Lemo akan cewa kamar yana yi wa maganan Professor Ibrahim Makari raddi, duk da cewa na faɗa ba Professor Ibrahim Makari yake wa raddi ba, yana yi wa a Sheikh Ali Juma'a ne, Mufti Diyarin Misiriya, shi yake wa raddi. To ala ayyi halin, hatta maganin profesan da kuke ganin wai wannan ya kai ya mai raddi, abinda profesan ya faɗa, na san profesa ya nakalto maganan al-Imamul Ghazali ne, wanda za mu zo mu gani. To amma abu na farko wanda nake so na bayyana wa mutane, na farko kun ji abin da ya kira a Sheikh Ali Juma'a, ya ce wani ruɓa-ruɓan malami. Ruɓa-ruɓan malami, yanzu kamar Sheikh Ali Juma'a ne zaka kira shi ka ce ruɓa-ruɓan malami, malamin da Bin Baz zai iya karatu a gabansa, Usaimin zai yi karatu a gabansa ya koyar da su, Albani zai yi karatu a gabansa ya koyar da su. Wannan duniyan masu hankali sun san gaba yake da waɗannan malaman naka. Ka buɗi baki ka kira shi riɓa-riɓan malami. Yau ni kuma a yanzu yadda nake zaune a nan, gashi abin da shi ya faɗa shi ne riɓaɓɓen tunani yake da shi. Yau ni da zan kira shi in ce mai riɓaɓɓen malami, yanzu zaka ga zuciyar wani bawahabiye ya tashi yana kumfa, yana jin abu. Kai sai ka ce wannan karatun da ya kaman ya sha wani abu ne ya fito yake wannan magana. Magana ɗayan biyu, in ma dai babu ilimin, in ma kuma a'a akwai rashin tsoron Allah tsantsa a cikin magana, wanda abin zai baka mamaki, abu ne wanda ilimi bai tabbatar ba. Malamansa ga sanan zamu karanta, ba akan haka suke ba. Batu ne ake yi na batun cewan yan uwa, shin wanda duk sai musulmi shi kadai wanda yadda da manzo Allah zai shiga aljanna, ko kuma ana samun waɗanda ma ba su mutu akan musulunci ba, amma gini ga wasu dalilai risalan manzan Allah, koyarwan manzan Allah bai riske su ba, bai same su ba, za su iya shiga aljanna? Ba kuma alul fatara kafin zuwan annabi ba, a'a, har a yau ɗin nan akwai wanda misali in an samu mutumin da bai riski saƙon annabi yanda ya kamata ba, ko a'a ya ji sunan annabi amma ba ta yanda ya kamata a suranta masa annabi ba, ko kuma a'a bai ma taɓa jin labarin musulunci ko manzan Allah ba ya mutu, me hukuncinsa? Wasu malamai suka ce yana cikin ahlul fatara, suka ce Allah ba zai azabtar da shi ba. Wannan duk malaman musulunci ba sun san da wannan kadiya ce da dukkan malaman musulunci sun san da ita, sun san an tattauna. Amma kun ga kuma yana yin hukunci, abin da yake nunawa kaman babu kawai wannan abin ma kadiya ne da an saba wa musulunci, abin da yake da ba a saɓani, in juwawa ya faɗa. Kuma yanzu in ka fito ka ce wa malamin ka, ka ce Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo jahili ne, wani kuma ya fusata. Kuma abin da ya yi din jahilci ne, jahilci ne, jahili ne. Abin da ya din jahilci ne. Abin da zai tabbatar karatu yanzu da kuma hujjar da duk tsiyar ka ba dogon gemu kake da shi ba, ina gaya maka in zaka haɗo har da gashikan masara ka sa a nan ɗinka, baka isa ka rushe abin da zan faɗa ba, domin abin da zan faɗa malamanka ne za su faɗa, sai dai zaka rushe suka zaɓi shi Rijiyar Lemu. Don haka abin da yake yan uwa, abubuwan da ya yi a kai a cikin wannan maganganun nasa, ya yi ƙarya. Malami kana kan kujerar manzo Allah ma kana ƙarya, ya yi ha'inci, ya jingina wa mutum abin da bai faɗa ba. Don domin abin da ya faɗa sai ya ce, tambaya ce aka yi wa Ali Juma'a, shin bayan kafin ya fara batun wannan sai ya ce wai ruɓa-ruɓan malami yana fatawa kwanan nan, wai Ali Juma'a yana ba da fatawa cewa musulmi in yana garin kafirai zai iya sai da giya, amma ba zai sayar wa musulmai ba, zai sayar wa kafirai. Sai ya yi challenging ɗinsa akan haka. Kaga ya nan ya haɗa shi da awamu, wanda kuma bai nakalto abin da aka faɗa daidai ba. Tambaya aka yi wa Sheikh Ali Juma'a, shin mutumin da ya tsinci kansa a ƙasashen Turawa, ƙasashen da ba na musulmai ba ko ba na Turawa ba, ya zama na shin zai iya sayar da giya amma shi ba zai sha ba kuma ba zai sayar wa musulmi ba? Ali Juma'a babban abin da ya fara yi sai ya ce a mazhaban Hanafiya, da yawa daga cikin malaman Hanafawa a Hanaf sun tafi cewa zai iya sayar da giyan amma in ba zai sha ba, in ba zai sayar wa musulmai ba. Sai ya faɗi littafi, Ali Juma'a fa ya faɗi littafi, ya ce kamar yadda ya zo cikin Almabsut na As-Sarakhsi. Amma shi malamin da ya zo sai ya ƙi ya ce ya ce a Hanaf, Sai ya ƙi ya ce ya faɗi littafi, kawai sai ya ce ya ce musulmi zai iya sai da giya a garin abin nan. Sai ya nuna ai wannan rababban malami ne, ba don komai ba laifinsa saboda ba ash'ari ne, sufi ne. Kun ga ƙarya na ɗaya, kana malami kai ƙarya, ka faɗa abin da ya faɗa mana, ka faɗa abin da ya faɗa. In ka faɗa abin da ya faɗa, in ma raddi ne kake ganin ra'ayin bai yi ba, za ka yi wa Hanafawa raddi, ƙofa a buɗe take. Mas'alar dama na ilimi ne, sai ka tattauna ka faɗi kuskuren su, wannan is okay, amma ka faɗa abin da ya faɗa, ba sai ka yi ƙarya ba. Kana malami kana ƙarya, kuma wannan an taɓa su ai gwangaren malamin hadisi, amma yana shirga ƙarya. Wannan abu na ɗaya kenan, hadhihi wahida. Sannan idan malam yana tsoron Allah, Dr. Sani yana tsoron Allah, wannan maganar da ya ɗauko yanzu yake yi wa Dr. Ali Juma'a raddi a kansa, me yasa ba mu ji muryar ka ba 'yan watannin nan, kwana-kwanan nan da suka shige? Saudiya, gwamnatin Saudiya ta halatta sai da giya a birnin Riyadh wa embassies na ƙasashen waɗanda ba musulmai ba, za su zo, mutum zai zo a sayar mai da giya. Ina raddin ka yake? Me yasa ba kai raddi ba? Malamanka na Saudiya sun ja sun yi shiru, baka musu raddin sun yi shiru ba. Kai ka yi shiru, a ƙasan ka je kai karatu har ka dawo, baka ce komai ba. Saudiya gashi nan duk duniya sun gani ta halasta sai da giya. Wani tsohon makaryaci daga cikin Wahabiyawan ya zo ya sharara ƙarya, ya sharara ƙarya wai cewan idan ka zo shigewa a jirgi ta saman ƙasan Saudiya, wai in ka sha giya wai dole sai an saukar da kai an yi maka haddi, saboda ƙarya. To gashi ba a saukar da kai daga saman jirgi a yi maka haddi ba, ƙasan Saudiyan ta halatta sai da giya. Ina muryar Sani Rijiyar Lemu? Me yasa baka fito ka musu raddi ba? Me yasa baka fito ka yi wa malaman ka raddi ba, in dai Allah yake nufi? Wannan na ɗaya kenan ko? Abu na biyu kenan ko? Abu na uku, yan uwa, idan da irin wannan fassaran gatarin za a yi cewan wai a Ali Juma'a ya ce kaza kaza, ka ki ka faɗa abin da ya faɗa, sai mu lizumta maka mu ma mu ce Ibnu Taymiyya ya halatta shan giya, yana rubuce a cikin littafi, yana rubuce. Sai mu lizumta maka irin wannan. A je a duba Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin na Ibnu al-Qayyim, almajirin Ibnu Taymiyya wanda suka rayu, a duba juz'i na 3 shafi na 13, ga abin da yake faɗa. Ya ce wa sami'tu Shaykhal Islam Ibn Taymiyya, lokacin da ya kawo abubuwa yayi magana, dogon magana, na taɓa yin karatu akai. Ya ce wa sami'tu Shaykhal Islam Ibn Taymiyya, na ji shehin musuluncin su Ibnu Taymiyya, qaddasallahu ruhahu wa nawwara darihahu, addu'ar da yi masa, ya ƙulu, yana cewa marartu, Ibnu Taymiyya ya ce na shige, ana wa ba'adu ashabi, ni da sashin wasu abokaina, fi zamani Tatar, a lokacin zamanin Tatar, lokacin Tatar sun zo suna yakan ƙasashen musulmai, bi qaumin minhum, na shige wasu mutane daga cikin Tatar, yashrabuna al-khamra, suna ta kwankwaɗan giya, suna shan giya. Ibnu Taymiyya ya ce na gansu suna shan giya. Ya ce fa ankara alaihim man kana ma'i, abokaina da suke tare da ni sai suka ce kai, wannan mutanen bai kamata su dinga shan giya ba, mu hana su, mu tsawatar musu. Ibnu Taymiyya ya ce fa ankartu alaihi, sai na ce kai, shi ma sai na hana shi, na ce dan me zaka hana su su sha giya? Basu su kwankwaɗi giyan su. Wa qultu lahu, sai na ce masa inna ma harrama Allahu al-khamra li annaha tasuddu an dhikrillah. Baka ga Allah ya hana shan giya ba ne saboda ita giya tana hana zikirin Allah, wa anis salati, tana hana ayi sallah, wa haula isu kuma waɗannan yasudduhumul khamru an qatlin nufusi, giya tana hana su su dinga kashe rayukan mutane, wa sabi zurriya, yana hana su su dinga kama mutane a mazaunin bayi, wa akhzil amwali, yana hana su su dinga sace dukiyar mutane, fada'ahum, dan haka ba su su sha giyansu. To yanzu idan na fito na ɗau wannan fatawan na Ibnu Taymiyya, na ce Ibnu Taymiyya ya halatta a sha giya, saboda Allah, saboda Allah an yi adalci? Kawai ku dinga canza maganan mutane, ku lankwaya ta ƙarfi da yaji, sai kun mai da mutane waɗansu iri. To yanzu yan uwa ku bar wannan. Kun ga dai giya tana ɗaya daga cikin almubiqat, manya-manyan laifuka ne ko? To ku batta. Bari ku ga abin da yake ƙarara na tauhidi. An tambayi Bin Baz, Bin Baz shehin ka, shehin kamalan Sani Rijiyar Lemu, an tambaye shi, akan zo Saudiya bisa al'adarta idan ta gayyaci wani shugaba kamar shugaban ƙasan Amerika ko shugaban wata ƙasa, in ya zo Saudiya za ka ga shugaban ƙasan Saudiya ya ɗauki wani sarƙa haka ya sa masa a wuyansa na gwal. Shi ma wannan shugaban ƙasan Saudiya in ya tafi wasu ƙasashen Turai, su ma sai su ɗauki wani abu na girmamawa sai su sa masa. To tambayar da aka yi wa Bin Baz, idan mutum ya je ƙasashen Turawa a mazauninsa na shugaba, sai aka sa masa, su shugabannin Turawa suka sa mai wannan abin a wuya, amma abin yana ɗauke da cross a jiki, akwai alaman cross, Shin yayi laifi? Bin Baz fatawar da ya bayar ƙarara cewan shine bai yi laifi ba, sannan kuma wannan abin ya yi shi a babin mujamala ne, ba laifi mutum ya sa cross a wuyansa. Bin Baz ya bada wannan fatawan. Ka kaddara Ali Juma'a ya bada fatawan cewa lallai ka sai da giya a ƙasashen da ba na musulmai ba, wanda ka canza mai magana. To ya za ka yi da Bin Baz shi kuma da ya ce ka yadda a sa maka cross a wuyanka? Tunda dai ai cross alama ne na batun Trinity, Allah uku, kaga batun tauhidi ya rushe. Duk wanda ya yadda da wannan ya fita daga musulunci. Sabanin wanda ya sha giya, in bai ce ya halatta ta ba bayan Allah ya haramta ta, to kaga shi yana cikin musulunci. Bari ku ji, bari ku ji ga Bin Baz gata, kada ya ce sharri ake masa, ga fatawan Bin Baz.
يحدث أحيانا أن يحضر
بعض المسلمين إلى بلد يدين أهله بدين غير الإسلام، إما للزيارة أو لمناسبة ما، ويقوم الكفار بتقليد أحد المسلمين بقلادة على هيئة الصليب أو عليها صور الصليب كتكريم منهم لهذا المسلم، ويتقبلها هذا المسلم مجاملة لهم ويعتبره من حسن المعاملة. فهل فعل هذا المسلم يعتبر من موالاة الكافرين؟ وهل يصل ذلك إلى مرتبة الكفر؟
لا، هذه أمور عادية، هذه أمور عادية مثل ما تقدم، هذه أمور عادية ينظر فيها ولي الأمر بما تقتضيه المصلحة. إذا كان من المصلحة الإسلامية قبول هذه المجاملة أو هذه الهدية كان ذلك جائزا من باب دفع الشر وجلب الخير، كما يقبل هداياهم يهدون إليه إذا رأى مصلحة في ذلك، وإذا رأى مصلحة في ردها ردها. هكذا ما يتوج السلاطين والملوك قلائد يصنعها الكفار أو يقدمها المسلم لهم، إذا رأى في هذا المصلحة الإسلامية وكف لشرهم وجلب لغيرهم فلا مشاحة في ذلك، وليس هذا من أموالهم. نعم.
صليب يا شيخ.
ولو فيها صليب.
بس مش هيتقلدوا باستمرار، لو هيتعمدوا
يأخذ ثم يلقيه.
أيوه. لا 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 لا.
بعدين يزيد.
To yan uwa, kun ji fatawan Bin Baz. Idan ya zama na ya ga akwai maslaha, akwai abin da zai zama a tura sharrin mutane, kana shugaban wata ƙasa na musulmai, ka je wajen arna sun rataya maka wani abu koda da cross a jiki, babu laifi, domin za ka iya tura sharrunsu, za kuma ka iya jawo manfa'a wa garin musulmai, za ka iya sa cross. Ai ya yi ta ƙoƙari Bin Baz ɗin da shi da sauran yaransa sun yi ta ƙoƙarin su ga sun rushe fatawan. Daga baya yaran zuwa mai tambaya, ya yi ta ƙoƙarin ya rushe, amma kuma ya riga ya fitar, gashi a bakinsa ya riga ya fitar. To yanzu Rijiyar Lemu ya za ka yi? To don haka wannan sai sa muke gaya muku ku dinga bin duniya a sannu. Duk abin da kuke tuhuman musulmai masoya annabi da shi, kuma maƙiya annabi akwai a jikinku, akwai a jikinku. Ko ba a hankali, ko ba a hankali. Gashi Bin Baz ya faɗa za a iya sa cross, yayi kenan. To mu bar wannan, mu dawo kan maganar da suka sa na Profesa Ibrahim Makari da kuma maganar Ali Juma'a. Shin duk wanda ba musulmi ba, idan an samu, shin sai musulmai ne kadai za su shiga aljanna, ko ana samun wanda ba musulmai ba su ma za su shiga aljanna? Mu tafi gurin Ibn Taymiyya, mu tafi cikin littafinsa Aljawabu Sahih liman Baddala Dinal Masih. Ga littafi, a duba wannan littafin juzu'i na 2, ka yi karatu tun daga shafi na 291 har zuwa shafi na 298. Ka duba fasili wanda yake qiyamul hujjati alaman balagatu da'watur rusuli. Ibn Taymiyya ya yi dogon bayani a gurin. Zan ɗauko kulasan maganansa, wanda yake so ya je ya duba zai ga abin da Ibn Taymiyya ya ce. Wa huna aslun labudda min bayani. Ibn Taymiyya ya ce a nan akwai wani abu da yake da tushe wanda yana buƙatar mu bayyana shi dalla dalla. Wa huwa, shine wannan abin, annahu qad dallatin nususu ala anna Allah la yu'adhibu illa man arsala ilayhi rasulan. Nassoshi na Alqur'ani da sunnar manzo Allah, inji Ibn Taymiyya, ya ce sun nuna ƙarara Allah tabaraka wa ta'ala baya azabtar da wani mutum sai wanda Allah ya turo masa manzo. Allah ya turo maka manzo, ka bijirewa wannan manzon, to kai Allah zai azabtar. Yace la taqumu bihi alhujjatu alaihi, yace wa ko kuma taqumu bihi alhujjatu alaihi, hujjoji da za su zamanto manzon nan, turo manzon nan wanda shine zai zamanto hujjar da Allah zai kama wannan mutumin da shi.
Sai ya ci gaba, sai ya ce can a shafuffuka na gaba, sai ya ce wa man lam taqum alaihi hujja, duk wanda ba tsayar masa da hujja na cewa an aiko masa manzo ba, fi duniya, a nan gidan duniya, bin risalati, ta yanda aka turo masa manzo, kal adfali, kaman yara, wal majanini, da mahaukata, wa ahalil fatarati. Aha, anan karatun yake, wa ahalil fatarati, da ahalin fatara, mutanen da suka zo ba su riski wani annabi ba. To ahalul fatarati ɗin nan, har a gurin Ibnu Taymiyya, har a yau ana samun ahalul fatara. Duk wanda bai ji risala annabi ba, bai ji saƙon annabi ba, risalan musulunci ba su riske shi ba, to yana cikin ahalul fatarati. To Ibnu Taymiyya ya ce waɗannan wa ahalul fatarati, da ahalul fatara ɗin nan, fa haula'i fihim aqwal. Ibnu Taymiyya ya ce wannan akwai maganganun malamai a kansu. Azharuha, mafi bayyanan waɗannan maganganun, ma ja'at bihil atharu, abinda hadisai suka zo suka tabbatar mana, annahum yumtahanuna yawmal qiyama, ranan kiyama Allah zai jarrabe su, za a gwada su. Fa yab'athu Allahu ilaihim man ya'muruhum bi da'atihi, Allah ya aiko musu wanda zai zo ya umarce su akan su ba Allah. Fa in ada'uhu, in sun bi shi, istahaqqus sawaba, sai ya zamana sun dace, sun samu lada, za su shiga aljanna. Wa in asawhu, idan sun saba masa, istahaqqul iqab, sai ya zamana kuma sun cancanta Allah zai azabtar da su. Menene fahimtar Ibnu Taymiyya? Ashe mutane ba wai dan kawai an ce wane ba musulmi bane kawai shikenan zai shiga wuta. A'a, shin hujja ta riske shi? Da hujjar ta riske shi, ya gane, ya yi aiki da ita? In ya gane ya yi aiki da ita, zai shiga wuta. In kuma ba haka ba, ba a turo masa annabi ba, kuma ko labarin manzo Allah bai je masa ba, bai san da wani abu musulunci ba, wannan yana daga cikin ahlul fatara. Fahimtar Ibnu Taymiyya, ranar lahira za a gwada shi. In ya yadda ya bi Allah, ya shiga aljanna. In ya saba wa Allah kuma, shikenan ya tafi wuta. Wannan magana Ibnu Taymiyya a cikin Aljawabu Sahih liman Baddala Dinal Masih. To bari ku ji yan uwa, al-Imam Ibnu Hajar, al-Allama Ibnu Hajar al-Haitami, lokacin da yake magana akan tsiran ahlul fatarati wanda ba turo musu annabi ba, sai yake cewa ga abin da yake cewa a cikin littafinsa Alfatawal Hadisiyya, juz'i na 1, shafi na 113, ɗaba'an Darul Fikri. Sai yake cewa al-asahhu, mafi magana da tafi inganci, fi ahlil fatarati, akan mutanen da basu riski wani annabi ba, wa hum man lam yursal ilaihim rasul, su ne wanda ba aika musu kowane annabi ba, annahum fil janna, waɗannan mutanen suna aljanna. Amalan bi qawlihi ta'ala, saboda za mu yi aiki da faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba mu kasance masu azabtar da wasu al'umma ba face sai mun aika musu manzo, cikin Suratul Isra'i. Sai ya ce wa yadkhulu fi hukumihim man lam taqum alaihi hujja. Haka hukuncin ahlul fatara, wasu ma za su iya shiga cikin wannan hukuncin. Suwaye? Wanda ba su samu wanda zai musu bayanin addinin musulunci ba, ba su samu wanda zai musu bayanin waye manzo Allah ba, su ma suna cikin ahlul fatara. Wannan shine maganan malamai. Amma kun zo kuna ta kamba shi, kuna ta jinjina shehu zamani, amma bai san wannan ba. Kuma an fito an ce mai jahili, ku yi fushi. Gashi abin da suke faɗa, sai ya ce bi an balagat humud da'awa, ta yadda da'awa bata riske su ba, bi suratin ghairi lafitatin lin nazari, ta yadda da'awan nan bata riske su ta hanyar wani sura wacce za ta iya jawo hankalinsu su gane me haƙiƙanin musulunci ba, bima la yu'addu takziban lirrasuli wa adamil istijabati li da'awatihi mukabaratan wa inadan, wa mimma dhukira yu'lamul jawabu an su'al. Ga abin da malamai suke faɗa. To amma shi malamin gogawa ya zo yana ta jawo ayoyi, yana ta rikito ayoyi. Ayoyin da ka jawo ba jan aya ba. Malam Rijiyar Lemu, ka gane me ka ja? Ka gane me ka ja? A nan tasirin yake. Ba jan aya ba, da ka ja ayan ka gane? Bai gane ba, wallahi wallahi bai gane me ya ja ba. Sannan akwai Al'allama Alƙuda'i cikin littafinsa Tahrirul Maqal, a juzu'i na 2, shafi na 607, ɗaba'an Darul Imami Malik, ga abin da yake faɗa. Ya ce wa amma mallam tablughu da'awa, amma in aka samu mutumin da saƙon annabi bai riske shi ba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ya ce fa kama yutasawwaru wujuduhum fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ake samun waɗannan mutanen a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kadhalika yutasawwaru wujuduhum ba'dahu sallallahu alaihi wasallam, haka bayan manzo Allah ana samun mutanen da har yanzu musulunci bai riske su ba. Wa ila qiyami sa'a, har zuwa ranar tashin kiyama, sai an samu mutanen da basu taba jin manzo Allah ba, basu san da annabi ba, basu san da musulunci ba. To da me zaka sa su a wuta? Suna cikin alul fatara. Shine maganan da profesa yake yi.
Ko kuma kun je kun ɗauko sunan wannan profesa malami, ko kuma kun je kun ɗauko wani rubabban malamin ku, kun zo kuna haɗa su, kuna ɗauka sai an gane. Ba haka ba ne, kadiyar ta karatu ce. Sai yasa sai karnukan cikin ku kawai su yi ta haushi, ba ku karatu, biya ba ku karatu, ba ku karatu. Mutumin da bai riski annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bai taba jin sunan manzo Allah ba, kuma bai yi himma wajen ya nemi addinin, wato kuma sannan ya yi himma amma bai gane addinin gaskiya ba, bai san wani addini zai bi ba. Wannan dan me zaka ce masa yana wuta? Allah ya faɗa wa makunna mu'azzibina hatta na basa rasula. Kuma kun ga wannan maganganun malamai, to wani zai ce to ai wannan wani maganganu kake kawo mana da sauransu. To bari mu je, bari ku ga maganan Ibnul Qayyim cikin littafinsa mai suna Ɗariƙul Hijrataini wa Babu Sa'adataini, juz'i na 1, shafi na 412. Kaga Ibnul Qayyim ai almajirin Ibnu Taymiyya ne, almajirin Ibnu Taymiyya ne. Bari ku ji irin abin da muke faɗa shi ya faɗa, wanda shi wannan malamin naku bai sani ba, bai sani ba, ko kuma ya sani ya ɓoye. Ɗayan biyu, in ya sani ya ɓoye kaga ya zama maƙaryaci, bai da amana. In kuma bai sani ba ya zama jahili. Dole ne haka abin zai kasance. Ga abin da yake akwai, ga abin da yake faɗa. Ya ce na'am, la budda fi hadha al-maqami min tafsilin bihi yazulu al-ishkal. Ya ce a irin wannan maganganun dole mu yi wa mutane bayani, wanda da wannan bayanin namu ne zai gusar da dukkan wani kokonto da duk abin da ya shiga cikin ruɗa yake kawo ruɗani. Ya ce wa huwa al-farqu baina muqallidin tamakkana min al-ilmi wa ma'rifati al-haqqi fa'arada anhu. Shine za mu yi bayani bambanci tsakanin muqallidin da tamakkana min al-ilmi, yayi ƙoƙari ya san an aiko wani annabi, an turo annabi da musulunci da wani littafi shine alqur'ani, wa ma'rifatil haqqi, yayi ƙoƙari ya san gaskiya, bayan ya san gaskiyan ya ji an turo manzo Allah, fa a'rada anhu, sai ya kawar da kai bai bi annabi ba. To kaga wannan yana wuta saboda ya san gaskiya. Sannan kuma wa muqallid, za a samu kuma wani muqallidi lam yatamakkana min zalika bi wajhin, shi kuma bai samu duk damar da ake samu ne ya ji labarin manzo Allah, ya ji labarin musulunci, ya ji labarin alqur'ani, shi bai samu wannan daman ba. Sai ya ce bi wajihin, sai ya ce wal qismani, duka waɗannan mutane biyu da muka yi muku bayani, waqi'ani fil wujudi, dukkan su ana samun su. Fal mutamakkinu al-mu'ridu mufritun tarikun lil wajibi alaihi la uzra lahu. Duk mutumin da ya samu daman ya fahimci addinin musulunci, ya san waye annabi, ya san waye alqur'ani, amma yayi sakaci ya bar abin da yake wajibi ne ya fahimci hakikanin addinin musulunci, la uzra lahu, wannan bai da hanzari. Yace inda Allah, a gurin Allah. Wa ammal ajizu, amma wanda ya kasance mai rauni, anis su'ali, bai samu daman yayi tambaya ba, wal ilmi, bai nemi ilimin abun ba, allazi la yatamakkanu min al ilmi bi wajhin fahum ismani, wanda zaka ga su irin waɗannan mutanen ba su nemi sanin ba, ba su samu daman yin tambayan ba, ya ce sun rabu gida biyu su ma. Yace akwai wanda yake muridun lil huda mu'thirun lahu muhibbun lahu, akwai wanda Allah zaka ga yayi shi yana neman duk yanda shiriya take, yana zaɓen shiriya, yana son shiriya, amma ghairu qadirin alaihi, amma bai da ikon ya ga wa zai shiryar da shi din, bai ji annabi ba, bai samu alqur'ani ba, bai samu musulman da za su shiryar da shi ba, wala ala dalabihi li adami man yarshiduhu, sannan kuma zaka samu bai samu wanda ya nema wanda zai shiryar da shi ba. Fa hadha hukumuhu hukumu arbabil fatarati. Ibn al-Qayyim ya ce wannan hukuncinsa shine hukuncin arbabul fatarati, ahlul fatarati. Tafaddal, kuma a wannan zamanin yake magana ko a zamaninsa, tun daga shi sun faɗa ahlul fatarati suna nan har ila yawmil qiyamati. Ga Ibn al-Qayyim abin da yake faɗa, ya ce wannan hukuncinsa hukuncin arbabul fatarati. To kai na ka samo kawai do wanda ya mutu ba musulunci ba za a cilla shi wuta, ga malaman ka suna faɗan sabanin haka. Yace wa man lam tablughu da'wa, yana hukuncinsa zai shiga cikin hukuncin wanda risala da saƙon annabi bai riske shi ba. Athani, na biyu, mu'ridun la iradata lahu, wanda shi kuma zaka ga bai riski saƙon ba amma kuma bayi da kwaɗayin ya je ya binciko me haƙiƙanin gaskiya. Ya ce wala yuhaddisu nafsahu bi ghairi ma huwa alaihi, baya kwaɗaitar da ransa cewa ya kamata in je in nemi menene addinin gaskiya. Ya ce to shi kuma wannan za a iya sa shi a wuta. To bari ku ji da yayi gaba, ya ce bari ya ƙarasa maka magana, ya ce wa bi hadha tafsil yazulul ishkal. In mun raba mutane irin wannan rabuwan, ya ce to zaka ga dukkan wani rudani ya gushe, in ji shi. Ya ce fil mas'ala, akan wannan mas'alan, wa huwa mabniyun ala arba'ati usulin. Ibn al-Qayyim ya ce wannan mas'alan za mu iya raba ta gida huɗu. Bari mu kawo biyu daga cikin huɗu din wanda su ne muhallu shahidi. Ya ce ahaduha, na ɗaya, Anna Allah subhanahu wa ta'ala la yu'azzibu ahadan illa ba'da qiyamil hujjati alaihi. Abin da yake tabbatacce a musulunci, Allah baya azabtar da kowace irin mutane sai bayan ya tsayar musu da hujja. Ta nan za ku gane kafirta iyayen annabi da suke munafakai, maha'inta, makiya annabi, ƙarya suke yi. Gashi a littafinsu suna rubutawa, Allah baya azabtar da kowa sai ya turo masa annabi. Ina annabin da aka turo Sayyidina Abdullahi? Ina annabin da aka turo na Amina? Ku gane munafukai ne, ƙarya suke yi, da gangan suke kafarta iyayen annabi alaihi salatu wassalam. To gashi shi yana magana ne fa a nan kafiran da basu suna nan sun zo a zamanin annabi, kamar yanzu ka ce a wasu turawa a America ko wasu turawa a Europe ba su taɓa jin sunan annabi ba, suna ba su uzuri cewa waɗannan tunda ba su ji sunan annabi ba, sun kasance saƙon annabi bai riske su ba, ko musulunci ya je musu ba a daidai ba, za Allah zai iya sa su a cikin alul fatara, za su iya shiga aljanna. Allahu akbar! Amma iyayen annabi suna wuta. Ku gane mutanen nan ba su da imani. Gashi abin da Ibn al-Qayyim yake faɗa. Da ga maganan can ta profesa ya faɗa, ba fa duk wanda ya mutu ba a musulmi ba ne zai shiga wuta. Akwai waɗanda Allah zai musu jarrabawa ranar lahira, za su tsallake su shiga aljanna, ahlul fatarati. Ga abin da Ibn al-Qayyim yake faɗa kenan. Sai ya ce kama qala ta'ala, kaman yanda Allah ya ce, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, suratul Isra'i. Allah ya ƙara cewa rusulan mubashshirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, suratul Nisa'i. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nazir qalu bala qad ja'ana nadhir fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Wannan gashi da ayoyi ya kawo yana tabbatar maka cewa wanda ba turo musu annabi ba, ba azabtar da su. Ma'ana kafirin da a yau bai ji annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bai ji musulunci ba a yau, bai ji saƙon annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bai samu saƙon musulunci ba, wannan ba za ka iya ce masa yana wuta ba, sai ka bar al'amarinsa wa Allah. To kai malam Sani Rijiyar Lemo, ina ka samu kana ta jawo ayoyi kana ta rikituwa? Wannan ayoyin suna magana akan wanda ya ji annabi ya bijire, ya ji musulunci ya bijire, ya ji alkur'ani ya bijire, dan wuta ne wannan, babu shakka in ya mutu akan haka. Amma wanda bai ji alkur'ani ba, musulmai ba su kai mai da'awa ba, bai san annabi ba, ko kuma an kai mai da'awan ya san annabi amma a baibai, kamar yadda wasu daga cikin yan wahabiyan yanzu suke yi, yanda zaka ga suna zuwa suna ɗana bama bamai, suna yanka mutane, suna ƙona mutane a keji da sunan haka musulunci yake. Wani daga cikin kafarai sai ya bijire ya ce wannan abun ba musulunci ba ne, ya bijire ya ce shi ba zai bi wannan addinin ba, dan ya fahimci addinin musulunci a irin salon da wahabiya suka fahimce shi. Shi ma in ya mutu ba za ka kai shi wuta kai tsaye ba, saboda bai ga asalin musulunci na gaskiya ba. Wahabiya su suka bata musuluncin. Wannan fa daga littafin su ne muke karantuwa, ba wai sharri muke ko wani kakala ba. Daga in zaka yi raddi ba haushi na zaka ji ba, ka fara daddoke hancin Ibnu Taymiyya da Ibnu al-Qayyim tukunna, har ka jawo shi na. Wannan kenan. Sai ya ce ga al-asulus sani, ya ce ɓangare na biyu, bari ku ji, annal azaba yastahaqqu bi sababain. Allah yana yin azaba ne saboda dalili biyu, in ji Ibn al-Qayyim. Yace in kaga Allah ya yi wa wasu kafirai azaba, to Allah yana yin azaban nan ne saboda dalili biyu, in ji wa? In ji Ibn al-Qayyim. Ga abin da ya faɗa, ya ce ahaduhuma, dalili na ɗaya, al-i'radu anil hujjati wa adami iradatil ilmi biha wa mujibiha. A baka hujja, ga annabi gaskiya ne, Qur'ani gaskiya ne, musulunci gaskiya ne, an baka hujja amma ka kauce, ka yi ɗagawa, ka kawar da kai. Kaga al'iradu anil hujjati kenan, ka kau da kai akan hujjan da aka baka. Yace to wannan ka cancanci Allah ya azabtar da kai. Na biyu ya ce al'inadu laha ba'da qiyamiha wa tarki iradati mujibiha. Al'inadu, taurin kai, laha wa hujjan da aka kawo maka, ba da qiyamiha, bayan an tsayar maka da ita, wa tarki iradati mujibiha, baka ma kwaɗayin ka je ka nemi abin da zai tabbatar maka da wannan hujjan. Yace fal awwal kufru iradin wasani kufru irad ya inadin. Kafircin farko ana kiransa kufuru iradin, na biyu ana kiransa kufuru inadin, kafircin taurin kai. Yace wa amma kufurul jahali, ga mawallu shahid, wa amma kufurul jahali, amma kafirci bisa jahilci, mutum ne ya zama kafiri, jahili ne, bai san annabi ba, bai san alqur'ani ba, bai san musulunci ba, ma'a adami qiyamil hujjati, kuma ba a je an tsayar mai da hujja ba, ba a nuna mai annabi ba, ba a nuna mai musulunci ba, ba a nuna mai alqur'ani ba, wa adami tamakkuni min ma'rifatiha, ya zama na cewa bai da daman ya samu ikon ya gane hujjan musulunci, ya gane alqur'ani, ya gane manzo Allah. Yace fa hadha alladhi nafa Allahu ta'ziba anhu, wannan yana daga cikin wanda Allah ya kore musu azaba, Allah ba zai azabtar da su ba hatta taquma hujjatur rusuli, Har sai an samu manzanni, hujjatul rusuli, an ce bai ga littafi, an turo wani annabi, ga shi addininsa musulunci, in ya iya karɓa ya zama dan wuta, in je Ibn al-Qayyim. Ba wani kwane-kwanen da za ku yi kawai ka zo ka sake baki da gemu kawai kana abin nan din mutane, ba daidai ba ne wannan. Muna faɗa da Allah da annabi a gyara, a gyara. To wani zai iya cewa ai wannan maganan ba a kira sunan Amerika da sunansu da su. To bari ka ji, mu tafi cikin Majmu'u Fatawa wa Maqalati Sheikh bin Baz. Wannan Majmu'ul Fatawan Sheikh bin Baz ne. Mu tafi juzu'i na 8, shafi na 97, mu ji tambayar da aka yi wa bin Baz. Ga bin Baz, ba Shehu Tijjani ba, ba Jawahirul Ma'ani ba, ka ji me aka faɗa. Su'alun, ga tambaya: ma huwa masiru man lam yataballag bil islam yawm al qiyama bi'tibarihi lam yataballag wa lam ya'rif al islam? Me matsayin wanda a ranar kiyama musulunci bai riske shi ba, cewan musulunci bai zo masa ba, bai san meye musulunci ba, shin Allah zai sa shi a wuta ko kuma Allah zai mai yaya? Bar mu ji bin Baz, ga abin da ya faɗa. Jawabun, ansa. Wannan fatawar tana nan a cikin shafin sama, an kaje zaka samu. Yace haza hukumuhu hukumu ahalil fatarati, hukuncin wanda bai ji musulunci ba, hujja ba ta tsayi masa ba, bai san waye annabi ba, bai san meye Qur'ani ba, hukuncinsa hukuncin alul fatara alladhina lam tablughum risalatur rusuli, alul fatara wanda saƙon manzanni bai riske su ba, alaihimus salatu wassalam. Wa qad jaa fil ahadisi sahiha, ya zo cikin hadisai ingantattu, annahum yumtahanuna yawmal qiyama, ranan kiyama irin waɗannan mutanen Allah zai gwada su. Faman najaha minhum dakhala aljanna, duk wanda ya dace a cikin su zai shiga aljanna. Wa man asa, duk wanda ya saba ya fada a jarrabawa, dakhala nara, zai shiga wuta. Sai ya ce faman lam tablughu da'watul Islami mimman yakunu nasha'a fi jahiliyatin ba'idatin anil muslimina, duk wanda musulunci bai riske shi ba, wanda ya kasance ya rayu cikin jahilci, garin da yake rayuwa ya yi nisa da garin musulmai, kama fi zamanina, kaman yadda yake faruwa a zamaninmu. Kaga zamani na kenan, zamanin ka kwanan nan, in ji bin Baz, kamar yadda yake faruwa a zamaninmu. Masalan, ya ce ga misali, fi a ɗarafi America, idan ka je wasu yankuna na America, au shawatsi Ifriqiya alba'ida anil Islam, ko ka je wasu yankuna a cikin Afirka wanda waɗannan yankunan sun yi nisa da musulunci, aw ma ashbaha zalika min aljihati allati lam yablugha al-islam, ko ma dai sauran wasu bangarori na duniya wanda musulunci bai riski wannan gurin ba, fa hadha yumtahanu yawmal qiyama. Baka cewa wanda ya mutu a wannan yanayin dan wuta, yace ka ajiye shi, ranan kiyama za a yi masa jarrabawa. Shine a ra'ayin Ibnu Taymiyya, ma'ana ranan kiyama Allah zai gwada shi, yi Umar wa yunha, za a umarce shi a hana shi, fi zalikal yaumi, a wannan rana. Fa in ajaba al-amra wa ada da kalal janna, in ya amsa kiran da aka yi masa, ya bi umarnin da aka yi masa, ya shiga aljanna. Wa in asa, in ya saba, da kalan nara, ya shiga wuta. Ya ce wa qad basadal allamatu Ibnul Qayyim rahimahullah hadha al ma'ana fi kitabi Dariqul Hijrataini. Shine abin da muka karanta yanzu, cewan Ibnul Qayyim yayi dogon bayani a cikin littafinsa Dariqul Hijrataini akan wannan mas'ala. Sai ya ce fi akiril kitabi, a ƙarshen littafin, fi basin sammahu, a cikin wani basi da Ibn Qayyim din ya kira shi Dabaqatul Mukallafina. Sai ya ce wa ɗalafi haza, ya tsawaita akan wannan, wa bayyana kalama ahalil ilmi, ya bayyana maganganu na manya-manyan malamai, wa zakaral ahadithal warida fi zalika, ya ambaci hadisan da suka zo akan haka. Sai ya ce fal insanu alladhi lam tablughu da'awa li kaunihi ba'idan anil islam wal muslimina, duk mutumin da aka same shi ya mutu akan ba bai mutu akan musulunci ba, musulunci da awon musulunci ba ta riske shi ba saboda ya yi nisa da garin musulmai da kuma garin musulunci, au insanun, ko aka samu mutumin da balaga, ya abinda wato da'awan musuluncin ya riske shi, amma wa huwa majnunun aw ma'tuhun, ya zamanto ko mahaukaci ne ko wanda yake da tababban ƙwaƙwalwa, laysa lawaqulun, bai da hankali, wa ka auladil mushrikina, kaman ko kuma yaran da suka mutu amma iyayensu kuma mushrikai ne, iza matu, idan sun mutu, sigaran, suna yara, bainal mushrikina, tsakanin mushrikai, fi ihda aqwali ahli ilmi fi sha'anihim. To ɗaya daga cikin maganganun malaman ilimi akan waɗannan mutanen, yumtahanuna yawmal qiyama, ranan kiyama za a gwada su. Faman ajaba da kalal janna, wanda ya ce ya shiga aljanna, wa man asa, duk wanda ya faɗi kuma da kalan nara, zai shiga wuta. Nas'alullah salama, muna roƙon Allah, Allah tabaraka ta'ala ya kawo mana sauƙi. To tafaddal, ina Rijiyar Lemu ya samu?
Wannan maganan da har kuka je kuka ɗauko maganan Profesa Makari. Profesa Makari ya faɗa, ya ce wanda suka mutu, wanda ba fa duk wanda ba musulmi ba ne zai shiga wuta, akwai wanda ba musulmi ba ma zai iya shiga wuta. Kuke ganin maganar ta muku girma. To magana Profesa Makari, kun ji maganar malaman ku ne. Sannan kuma ga maganar da Profesa Makari ya kawo. Na san Profesa ya ɗauko wannan maganar je daga cikin wato Faisalu Tafriqa Bainal Islami wa Zandaka na al-Imam al-Ghazali radiyallahu anhu. Ga abin da al-Imam al-Ghazali yake cewa, mu rufe da shi. Wa ana aqulu, al-Imam al-Ghazali ya ce ni ina cewa, innar rahamata, kun ga rahama ta Allah, tashmulu kasiran min al-umami salifa, za ta shafi da yawa daga cikin al'ummatan da suka gabata wanda ma babu annabi a lokacinsu. Ya ce bal aqulu, kai bari ma in gaya maka, inna aksara nasarar Rumi, kaga mafi yawan kiristoci na ƙasar Rum na Italy, wa Turk, da kiristocin da suke zama a Turk, fi hadha zamani, a wannan zamanin, tashmuluhumur rahama insha Allah, duka za su shiga cikin rahaman Allah insha Allah. A ani ya ce ina nufin allazina hum fi aksar Rumi, kiristoci waɗanda suke can ƙarshen Rum, wa Turk, da Turkawa. Ya ce walam tablughumu da'awa, matuƙar risalan annabi bata riske su ba, in ji Imamul Ghazali, ya ce za su ga cikin ramar Allah. Ita ce maganar Ibnu Taymiyya, ita ce maganar Ibnu Al-Qayyim, ita ce maganar Bin Baz, ita ce maganar Imamul Ghazali. To kawai kwa zo kun ɗauko wani malami kawai ya zo sake baki, wani malami yanzu abin da ake faɗa duk wanda ya mutu ba akan musulunci ba zai shiga. Ku dinga yi wa mutane bayani, ku dinga yi wa mutane bayani. Kun je kun ɗinke yara, kun hana su su yi karatu. Yaran ku ba su karatu, jahilai kawai, sai dai ku ta ɗura musu abin da ku kuka gane. Ku ba su su yi karatu mana, ku ba su su yi karatu. Kuma yanzu wannan matsalar gashi yanda aka cashe ta, ba magana na ba ne, ba Jawahirul Ma'ani na ɗauko ba. Wani kuma ya ga ya zo yana fushi, Malam Sani Umar Rijiyar Lemo jahilci ya faɗa, gashi kuma na bayyana, ka kuma ce babu in ka isa, ka kuma ce babu. Wannan kusan shine ra'ayin kusan kai ni ban ga wani malami da ya saba ba ma, ban ma gani ba, ban ce babu ba, amma ban gani ba malamin da ya saba da wannan abin, ban gani ba. Haka wannan malamin, da Allah ka ji tsoron Allah a mazauninka na waɗanda kuke zuwa ku tara jahilai a gaban ku, sun ba ku amanan iliminsu, amanan hankalinsu da amanan zuciyarsu, sun ɗauka kuna sada su da Allah, ku faɗi gaskiya. Kuma a mazauninka na malami, in za ka dinga magana, Malam Sani Umar, ka dinga faɗan gaskiya. In ka saba da malami ko ka saba da shi, ka faɗi gaskiya. Abin da Ali Juma ya faɗa, ka faɗi abin da ya faɗa, ba maganarsa ba ce, ya ce maganan Ahnaf ne, Hanafawa ne suka faɗa. As-Sarakhsi ya kawo sa cikin Al-Mabsut ya faɗa, amma kaga ka tsallake ka zo ka lizumta masa maganan profesa da kuke ganin kaman yayi wata maganan da shikenan ku kaɗai ne kawai Shabul Lail Muktar, duk wanda ba ku ba za ku kawai kowa dan wuta ne, ku ne yan aljanna. To ga malaman ku ga abin da suke faɗa. Da haka ji tsoron Allah, a dinga ajiye kowane abu a muhallinsa, a dinga ajiye kowane abu a muhallinsa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ganar da mu, Allah ya sa mu dace, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka dai maganan da Malam Sani Umar Rijiyar Lemo ya faɗa babban kuskure ne, magana ce wanda gaskiya an yi ta an auna ta da jahilci ƙwarai da gaske. Muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.